Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Kuma sannu ku da sake kasancewa da mu a cikin wani littafi namu mai suna Farar Mace, babi na 28. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ke kuma, ta faɗa tana kallon Mufida, don watsa mata wani irin ɗan iskan kallo ta yi kafin ta ci gaba da faɗin, tun wuri ki san inda dare ya miki, domin bakin rijiya ba wurin wasan makafo ba ne, kuma wallahi kuma komai lalacewar kura ta fi ƙarfin kare. Ki sani matar tushe ba ta ƙwarjini. Ina fatan tun kan dare ya miki ki rabu min da mijina, don wallahi nawa ne ni kaɗai, babu wata shegiyar ta isa mai sharing ɗinta da shi. Ehem. Tun da ta fara magana Munif yake binta da kallo da mamaki da al'ajabi. Tabbas ya san Hajiya ce ta bata labarin komai, don ya san dole Abba ya gaya mata abin da ke faruwa. Kallon Kalisa dai zai yi magana, amma sai ya tsinkayi muryanta, sai ya tsinkayi muryar Mufida na faɗin, ai fa haka ne kike faɗin shi naki ne ke kaɗai. Kina ina jiya da ya dinga min ihu har yana faɗin bai taɓa shiga makamanciyar duniyar da na ɗaura shi ba? Oh, yanzu ma fa ya faɗa miki da bakin shi. Kin san kyawu, muni, karko, kuma mace da ta isa mace ita ce wacce ta san kanta, ita ce wacce take kafa kafa da duk wani motsin mijinta. Ke ko ba kya cikin su, don sabida sakacinki har ya shigo da ni baki sani ba. Sannan ni matar tushe ce kamar yadda kika faɗi, amma yanzu gashi ya nafi wacce aka auro ana so muƙami, sabida na fi ta qualities ɗin da zan zama cikakkiyar mace wacce ta san makaman aikinta. Cikin dare ɗaya tal na canza mai tunani. Gaskiya ya kamata a jinjina min kuma a bani lambar yabo a wannan fage. Farar mace kike, ba zan ɓoye miki ba. Kin yi mugun dace da miji, amma da alamu rako mata kika yi duniya. Don haka daga yau kar ki sake kiran kanki da mace ke muna mata ce ke. Ki bari sai kin san kanki kafin ki ƙara tarata ki mun wani magana. So you have to be careful da kiran shi naki ke kaɗai. Ki ce namu mu biyu, domin tuni komai ya kankama tsakanin mu, ko ba haka ba Yaya Munif? Shi ko kamar wani wawa ya gyaɗa mata kai yana mamakin ta. Dama tana magana haka, dan shi tun da suke da ita bai taɓa ganin ta yi magana doguwa ba haka ba. Jan hannun shi tayi tana cewa, "Let's go, kar ta ɓata mana lokaci kaji." Kai kawai ya gyaɗa mata kamar wani gola ya bi ta suka fita. Gaba ɗaya ta daskare a wajen kamar wata gunki. Me ke shirin faruwa da ni? Me ke shirin faruwa da ita ne? Ba dai bai tsallake abun nan ba. Wani irin kuka ne ya kubce mata. Tabbas ta san Munif ya gama ba da ita. A gaban kishiya gaggaya mata magana haka, tabbas sai ta nuna mai wacece Khalisat, sai kuma ta nuna mai daga shi har amaryar tashi ƙananun 'yan bariki ne. Tabbas sai ta koya musu hankali. Sosai take kuka kamar wacce aka ba ma saƙon mutuwar uwarta, don maganganun Munif da amaryarsa sun saka ta tashin hankali matuƙa. Ɗaki ta nufa tana kuka, ta kira mominta ta gaya mata duk abin da ke faruwa. Kwantar mata da hankali ta yi, ta kuma ce mata tana nan zuwa Abuja gobe ko jibi. Hakan ne ya ɗan kwantar mata da hankali. A ranar wunin baƙin ciki ta yi, don da ta tuna maganganun amarya sai kuka ta kubce mata, don ko abinci kasa dafawa ta yi balantana ta ci, tsaban baƙin ciki da take ciki. Dama Hausawa sun ce in baki ya san me zai faɗi, bai san abin da za a mayar masa ba. Suna fita ta saki mai hannu ta yi gaba tana ɗan jin tsaki a ranta, mamakin yadda ya gaya ma Khalisat maganganu kawai take yi. Tabbas akwai wani abu a tsakaninsu, don in ba haka ba ta ya za a yi 3 weeks da aure a ce ya gaggaya mata waɗannan maganganu? Ɗan tsaki ta ja ta ce, "Can ga su gagada." Kallonta yake yi tun daga cikin gida har zuwa yanzu da take faɗin ga su gagada. Murmushi yayi yana ƙarasawa parking space kiran Abba ya shiga wayar shi. Ɗagawa yayi bayan sun gaisa, Abba yake shaida mai abin da ke faruwa. Dan shiru yayi yana kallon Mufida da ke kallon flower ɗin da suka yi ma kaman glass A jikin katangar gidan. Sallama suka yi, ya shiga mota ya zauna mazaunin direba, ita kuma ta shiga seat ɗin, sai ta kuma ta shiga back seat. Ɗan juyawa yayi ya ɗan kalle ta, sai kuma yayi kwafa ya ce, "Waye direban ki?" Shiru ta mai dan ta yi alƙawarin ba za ta sake mai magana ba. Maimaita maganar ya sake yi sau uku, amma kamar da dutse. A fusace ya fito daga motar. Aiko ta yi ta koma front seat ta cikin motar ba tare da ta fita ba. Kwafa yayi yana ciza leɓɓan shi yana ƙarasa cikin takaici ya ja motar. Saminu ya buɗe mai gate cike da farin cikin zai je su more junan su shi da Hajiya, don kwana 2 ba su haɗu ba ganin mai gidan yana nan. Tafiya suke kamar kurame, ba mai ma wani magana har suka isa hospital ɗin. Ranshi a ɓace yake don bai son zuwa ba, Abba ya ce dole ya zo tunda ta ji sauƙi, ba lallai su je California ba. Kallon ta yayi fuska a haɗe ya ce, "Za mu shiga ciki. Na san kina zuwa makaranta, kin san darajar aure, kin san hukuncin matar aure da take magana da wani namijin ba nata ba. Don haka ki kiyaye, ko Fahad ya miki magana ba ruwanki da shi, ki wuce abinki." Tsaki ta ja tana ƙoƙarin buɗe motar ta fita. A ranta tana tsaki ta ja tana ƙoƙarin buɗe motar, a ranta tana cewa, "Can can can ka yanka, can ka yanka." Ya danna lock yana juyawa da ita yana ƙoƙarin kama bakinta, tana kawar da kai fuska ya game da sa hijabin da ta rufe bakinta. Takaici ya ce, "Ni kike ma tsaki? Lalle yarinya wurinki ya isa yanka. Za mu koma gida ne zaki min bayani da yaren garinku." Shiru ta yi idanunta a kulle tana addu'a Allah ya sa kar ya mata wani abun mugunta. Sakinta yayi ya fita daga motar, ya ɗan tsaya jiranta ta fito, sai da ta ɗauki lokaci sannan ta fito tana tura baki don bata so ta sake su jera da shi ba. Kallonta yayi sama da ƙasa sai kuma yayi gaba, ta bi bayan shi kanta a duƙe har suka isa room ɗin da Samrat ɗin har suka isa room ɗin da Samrat ɗin take. Mom ne ta amsa sallamar su tana kallon su cikin burgewa da ban sha'awa. Zama suka yi gefen bed ɗin. Mufida kuwa ɗan rage tsawo tayi ta gaida Mom, sannan ta tsaya tana kallon Samrat da take hawaye. Murya a sanye tayi mata, "Ya jiki?" Ta amsa jiki, amma bisa mamaki sai ta ji ta fashe da kuka. Murya a dushe ta ce, "Mufida, ki yafe min." Da mamaki Mom take kallon ta domin tunda ta farka bata yi magana ba sai yanzu. Mufida kuwa da tantama ta ce, "Anya wannan Samrat ne kuwa ko dai wata ce?" Murya ta sake jin tana faɗin, "Duk na san ban cancanci yafiya a gare ki ba, amma ina neman alfarma a hakan a gare ki, kamar yadda kika kasa ce mai haƙuri, don kamar da kika kasa ke ce mai haƙuri, yafiya da juriya, ki taimaka ki yafe min, kar na mutu da hakkin ki, don Allah." Sosai duk suka zuba mata idanu har Fahad da ya shigo ya sake duba ta, da alama ma ba su ji shigowar shi ba. Muryar Mufida a sanye ta ce, "Baki min komai ba, Anty Samrat, ki daina neman yafiya na." Cikin matsanancin kuka da ya fara cin ƙarfinta ta ce, "Mufida, ki taimaka ki yafe min. Na san na rusa miki dukkanin farin cikin ki na tsawon lokaci. Nakan tauye miki farin cikin ki saboda kin zo a kalar da ba irin tawa ba. Na kasance mai hassada a gare ki, ganin komai kika samu ni bana samu. Ko da yaushe ke ce a sama na, alhalin na fi ki komai. Na jefa kaina a ruɗanin zuciya, na zama 'yar kunga-kunga don na raba ki da farin cikin ki, amma daidai da saƙon ɗaya baki taɓa nuna min ba ko da a fuska ne. Na ɗauki karan tsana na ɗaura miki, amma ke kuma kina sona da zuciya ɗaya. Na raba ki da masoyinki, na sa an fasa auren ki duk a bisa son zuciya da hassada. Sai gashi nima ban samu Fahad ɗin ba. A bisa son zuciyata na aikata shirka don na samu Fahad. Ashe ni ina tare da 'yar tasha." Littafi na na gaba. Ban sani ba. Na bi ruɗin shaiɗan na zamto Shaiɗaniya. Ashe ashe ban san ina sirrin yake ba. Littafina na gaba. Sai da gaba ɗaya na ga ashe hangen dala nake Fitbook. Hangen dala nake ba shiga birni ba. Ba zai yiwu a gare ni ba. Na shiga sarƙaƙƙiya mai wahalar fitar da kai. Ashe ashe ke ɗin carbin ƙwai ce mai wahalar juyawa. Ki yafe min Mufida, tabbas na san na cutar da ke. Murmushin ƙarfin hali Mufi ta yi kafin ta ɗan goge hawayen fuskarta ta ce, Ban taɓa riƙon kowa a raina ba, tabbas dama Allah ya ƙaddara Fahad ba mijina ba ne, da a ce baki je da ba mijina ba ne, da a ce baki je kin yi wani abu ba ma da kanshi zai zo ya fasa, amma sai kika bi ruɗin zuciya. Ki sani ban taɓa wani da wani a raina ba, balle na kwana da shi ba. Babu bawan da ya isa ya kauce wa ƙaddararsa. Komai da kika gani muƙaddari ne daga haka Allah ya tsara mana tun kan mu zo duniya, kuma wani baya auren matar wani, haka wani baya auren mijin wata. Shi yasa Hausawa kan cewa matar mutum kabarinsa. Yanzu tsakaninki da mahaliccinki ne da kika ma babban laifi, domin shirka na daga cikin manyan kaba'ira, sai ki tuba ga Allah, shi mai yafiya ne matuƙar baka koma ga abin da ka aikata ba na saɓo ba. Ma'ana kiyi tuba tsarkaka. Tana kaiwa nan ta juya da gudu ta bar room ɗin, don Mufida na matuƙar son Fahad sabida sun shaƙu da shi sosai. Ran Fahad ya yi mugun ɓaci da abin da kunnuwan shi suka ji mai. Ƙure Samrat yayi da idanu ko ƙiftawa baya yi, yana takawa har idasa shiga tsakiyar ɗakin kafin ya haɗe mulurar baƙin cikin da ya tsaya mai a maƙoshi, da ƙyar ya furta, "Kin ci sa'a akan dukkanin shirinki, daga ke har shaiɗaniyar ƙawarki. Ki sani ko da Mufida ta yafe miki, ni ba zan taɓa yafe miki ba, domin kin sa na saɓawa mahaifiyata, kin sa na yaudari wacce bata je bata gani ba, kin raba ni da farin cikin rayuwata. Allah ya isa tsakanina da ke, ba zan taɓa yafe miki ba. Haƙiƙa ke annamimiya ce kuma baki ga komai ba a rayuwarki, dan hakkinmu ba zai taɓa barin ki ba. Yanzu menene ribar ki? Meye kika samu? Kalli yadda kika ƙare, kin yi asarar rayuwarki domin kin raba masoya da suke nutso a cikin kogin so da ƙauna. Ki jira sakayya daga Allah, domin hakkinmu ba zai bar ki ba komai daren daɗewa." Yana kaiwa nan shima ya bar ɗakin da sauri, ranshi na wani irin suya, ji yake kamar ya finciko ta yayi ta dukan ta ko zai huce abin da yake ji. Ofis ya shiga ya kulle kanshi, wani irin kuka baƙin ciki ya kubce mai. Tabbas Samrat ta cuce shi, ta gama da shi, shikenan yayi rashin burin rayuwar shi, muradin ranshi da ruhinsa, muradin ranshi da ruhin shi, abar ƙaunar shi zuciyar shi, abar ƙaunar zuciyar shi. Kuka ya haɗe kai da gwiwa yana yi kamar wani ƙaramin yaro, sai da yayi mai isarsa sannan ya lallashi kanshi, ya lumshe jajayen idanun shi yana ta tuno daddaɗar soyayyar da ta gudana tsakanin shi da Mufida. Tabbas Samrat ta samu yanka ƙauna, ta ci amanar soyayya. Ajiyar zuciya Munif ya sauke, shi ya ma rasa abin da zai ce ma Samrat ɗin, kawai sai ya fita da niyyar ya lallashi Mufida, a tunanin shi tana reception ko harabar hospital ɗin, amma yana fita ya ga wayan dudduban da ya fara yi, amma bai ga, amma bisa ga mamakin shi ƙasa ko sama babu mai kama da ita a hospital ɗin. Ɗakin da Samrat ke ciki ya koma, ya tarar da mom na kuka, Samrat ɗin na kuka. Kallon su yayi tsaye lokaci kafin ya ɗaura ma zuciyar shi Dan gani yake yi kamar Mufida na tare da Fahad yanzu. Da ƙyar ya haɗa kalaman bakin shi yace, "Mom, please ki daina kuka domin a yanzu ba shine mafita ba. Yanzu kawai mu fuskanci reality sai kowa ya gyara kuskuren shi, tunda haka Allah ya ƙaddaro babu wanda ya isa ya canza.